Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bankaɗa, wallafar Asminat Ziyan. Idan kuna tare da ni, mun tsaya ne inda ake gagarumin walimar nan ta auren Raihana, inda aka kira uwar gidanta akan cewa ta hawo high table domin ta zauna. Mun tsaya ne a inda kuma Dr. Jafar ya fara kawo karatuttukan Alƙur'ani. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku kasance tare da ni don jin yadda za ta kaya a wannan walimar. Domin a yau ne haɗuwar kishiyoyin za ta wakana, sannan kuma me zai ɗarsu a zuciyar kowaccensu. Malam Adam ya fara karanto Alƙur'ani cikin murya mai taushi da sanyaya zuciya, daga bisani ya fara tunatarwa da jin tsoron Allah ta ɓangaren biyu, maƙautaka da kuma haƙƙin ɗan Adam, har da uwar gida. Daga bisani kuma ya koma kan ɗan Adam wanda zamanin nan kowa ya juya masu baya. Aka cika da Fatiha, nan malam ya fita tare da jama'arsa, kan nan kuma aka fara ɗaukar hotuna amarya, wasu har da uwar gida, daga bisani suka wuce abinsu. A mota ne Nazifa ta ce, ga alama Raihana ba za ta ba da matsala ba. Aiko ni ma na hango hakan, sai dai kin san namiji kiyashi ne, shi ke juya ma mace alƙibla, Asiya ta faɗa. Haka ne, Allah dai ya bada zaman lafiya. Su kuma dangin Jafar cewa suke sai Allah Nadiya bata shanye Raihana ba, don wannan fafarniyar da take yi ba banza ba. Gefen Raihana da ilahirin ƙawayenta kuma cewa suke yi basu ga zama ba, don ko kokwanto ba sa yi Nadiya bata tsaya kurum ba. Yar dariya Raihana ta yi ta ce, shi yasa na ce a kawo min ita high table don kuma ta kallon ƙwaƙwaf. Ƙawar mota ta ce, ni tun a yatsunta na fara kana ko mahaukaci ya san ba ta tare da Allah. Jar uba, yanzu ku gaya min mafita. Sakalallen murmushi ɗaya ta yi ta ce, kin cika sauri Raihana, magani fa karfar baka shi ake kira. Baya za a saki mana, ai shine so min taɓi. In maganin ya fara yanzu wallahi kin gaya wa duniya kina asiri, amma ki bata iska sai ta sakankance mu fara. Dariya ta ce, kenan ba za a sako mata ruwan ba. Za a saki mana, ai shine so min taɓi. Haka dai suke tafirarsu gefen su Nadiya har Kabiru ya ɗau hanya. Nadiya ta ce Kabiru ya fara kai Nazifa gidanta da ke unguwar Kebbi Road, kanan aka dawo aka aji Asiya, sannan suka dawo gida. Kai tsaye wanka ta shiga, tana ta tuna Raihana, tana faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najima, sannu da zuwa. Ko za ta ji sauƙi da raɗaɗi da take ji zuciyarta na yi har ta fito. Ko da ta zo Jafar na kwance, daga gani ka san ya gaji da yawa, sai da ta danna zuciya ta ce, Abul Najma, sannu da zuwa. Daga nan ya buɗe idanunsa, miƙa ya ce, sannunku 'yan biki, an dawo? Ta ce eh. A jagule kallon ta yayi, a zuciyarsa ya san haƙuri ne kawai Nadiya ke yi, but ya san tana yaƙe ga kishinsa a fili kuma ya ce, kin gaji da yawa, na zo na miki tausa? A hankali ta tsaida hannunta kan kafaɗar ƙafarta da take shafawa cream ta ce, a'a na gode. Da yake a gajiye yake bai ja ba ya ce, tom ni zo ki min. Oke. Tasowa ce tana mara tausar, ga alama kuma abin na masa daɗi. Ta sassauta murya cikin sigar tausayi ta ce, Jafar. Cike da kulawa ya buɗe idonsa da ke limshe, ya tsaida hannayenta ya ce, menene maman Hibba? Shiru ta yi tare da faɗawa kan ƙirjinsa, daga bisani ta riƙo faratan shi ta ce, kai ne uwata da ubana a gidan nan Jafar, ina son ka so mai tsanani. Abul Najima, yau zan bar ma wasiya, kada ka ci amanata, ka juya min baya, domin na yi amanna zan iya rasa imanina ko kuma na yi haukar da bata da magani. Ƙwalla ya ji ta cicciko masa, ya ƙanƙame ta jikinsa ya ce, wallahi ba da niyyar cin zarafi zan yi aure ba, kan nan ban taɓa mafarkin ƙuntata miki ba. Maman Hibba, ke ce komai nawa, na miki alƙawari yawuna za su kafe gurin roƙon Allah kar ya bari na maki ba daidai ba, ko da cikin kuskure. Murmushi ta yi.
Ita ma idonta cike da ƙwalla ta ce, "Na gode da ƙaunarka gare ni." Kannan ya shiga wasa da ita mai zafi har sai da suka dawo. Dariya ta yi, suka yi wanka, suka yi bacci. Misalin ƙarfe 4n dare ta farka, sai ta ji private part ɗinta ya ɗan canza. Da sauri ta miƙe zaune ta lissafa yau ba ranar zuwan jinin hailarta ba ne. Jin abin na daɗa ƙaruwa ta tura yatsanta cikin pant ɗinta don ganin menene wannan. Ko da ta fitar da yatsanta bai canza ba kamar yadda ta yi tsammani ta ga jini, ba haka ba ne, wasu ruwa ta gani wanda ta rasa tantance maniyyi ne ko maziyyi, kannan ba su da wani ƙamshi ko canzawar kala. Abin ya ɗaure mata kai maƙura. Zumbur ta miƙe ta faɗa toilet ta kunna haske, kannan ta duka don ƙara tabbatar da abin da ke zuba. Abin da yatsanta ya nuna mata to tabbas shine. Ruwan ɗumi ta zuba ta wanke part ɗin, kannan ta canza pant tare da fitowa. Kwantawa ta sake yi a makwancinta, but bacci ya kasa ɗaukar ta, ta rasa me ya kawo mata wannan ruwa, kuma mintuna bayan mintuna tana jin ya tsinke zu har aka kira asuba. Da azuma Jafar ya miƙe da salatin Annabi a bakinsa, ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya zo ya tada kamar yadda ya saba. Miƙewa ta yi zaune tana miƙar ƙarya don kar ya gane ba bacci take ba ya jefa wa zuciyarsa damuwa. Yana ganin ta tashi ya fita abinsa, ita kan mamaki sabon al'amari take. Kannan sai ta ji wasuwasi a ranta na anya ruwan nan da ke fitar mata na sallah ne. Toilet dai ta miƙe ta shiga jiki saɓule ta sake dubawa, ruwan nan dai su ne. Tsaye ta yi tana rasa mafita, can kuma sai ta ji sun dakata da zubowa. Tsarki ta tare da alwala ta fito ta tada sallah. Bayan ta idar ta daɗe tana ganawa da mahaliccinta akan ya bata wadataccen haƙuri da kawar da kai duk yadda al'amarin rayuwa ya rikice. Haka dai har gari ya yi haske. Ta haɗa break mai sauƙi ta fara goge-goge. Bayan komai ya kammala ta kira Nazifa ta ce, ya aka yi har yanzu bata zo ba? Murmushi ta yi wanda sautinsa ya bayyana ta ce, gani na ƙaraso cikin gidan. Dariya ta ce, shi ne kuma kika cinye min ragowar canjin don baki da tausayi? Ta katse line. After few seconds ta shigo tare da yaranta Mid da Yusra. Har ƙasa Mi'ad ta duka ta gaisa da maman Hibba, ita ma cike da kulawa ta amsa kanan tana yaba nutsuwar yarinyar har suka zauna. Nazifa ta ce, Nadiya, su Suleiman na nan zuwa, na sanar masu tare da bayani. Cikin zumuɗi ta ce, gaskiya kin kyauta, dama ina ta tunanin kar su zarge ni da rashin kirki. Ai shi yasa na kira su na ce musu tamu ta same mu su zo don na ƙirji. Dariya ta ce, ai ko dan na kin san ban saba kwanciya ni kaɗai ba. Allah ka sanya bacci ya ɗauke ni daren yau. Amin, dan ni kaina gani nake yau duk iya satar bacci sai ya bar ni. Murmushi ta yi ta ce, Nazifa sarauniyar kishi, ni dai Allah ya bani haƙuri mai kyawu, don wallahi na kasa gasgata auren Jafar sai na ga mafarki ne kawai. Wallahi ni ma haka Nadiya. Haka dai suke ta firarsu. Wuraren 12:09 sai ga Sumayya da Raliya. Duk da an girma bai hana aka yi kuwar nan ta classmate ba in an haɗu. Kana suka dubi Nadiya suka ce, wai da gaske ne auren Jafar? Ta ce, wallahi da gaske ne, me kuka gani? Sumayya ta ce, na ga fuskar ki waye, ko ke ba a daka maki mashin baƙin cikin ba? Murmushi ta ce, da kukan da bari babu mai hana auren. Na yi tawakkali ne kawai, bani yaro na na gani. Kwance shi ta yi daga bayanta tana ƙoƙarin zama. Nazifa ta ce, Sumayya, kamar ba Jawal ba na ga ya yi baƙi. Dariya ta yi ta ce, baƙi ai farawa ce, baki ga abban shi ba? Dariya suka saka tare da cewa, gaskiya Nasir na da baƙi gwargwado, amma kin ga Samha bata ɗauko shi ba. Eh, bata ɗauko shi ba. Bari Nadiya, yanzu yara bala'in burge ni suke, tun ina zuwa hospital yanzu har na dawo gargajiya. Daga nan ta fara ba su labarin lamarin abin da yake damunta da kuma irin abubuwan da take fuskanta. Ayya, har a raina na ji, but duk da haka ki gode wa Allah, kin ga jinin ki dan wasu rashin rabo tun ba su ga jininsu ba suke planning wallahi kuma. Amma gaskiya likitoci da yawa ba su san aikinsu ba. Haka ne kam Raliya, don ko wanda suka yi creating na couples planning ba ƙara zube suka ci ba.
Cause ga rules, mai haihuwa ɗaya, biyu, uku ba sa tsarin injectable. Ware ido ta yi ta ce, "Dalili? Tana iya hana ɗaukar ciki, Raliya, ga wasu matan, ko kuma ta ja dogon lokaci ba kamar yadda suka tsara ba. Saɓanin wasu method. Kinga yana da kyau masu wannan alhakin su lura da wacce mace ce ta zo haihuwar ta nawa." Gaskiya ne Nadiya, Allah ka sa su gyara, kuma ni fa tun sanda na yi ban sake ganin period ɗina ba. Wannan ba wata damuwa ba ce don cikin rashin amfaninta akwai amenorrhea in some women, absent of menses, kinga an san da wannan. Haka dai suke ta tattauna zancen, kasancewar abin ya zama tuwon dare leƙa gidan kowa. Gefen su amarya kuma an cika an batse, gida ba masaka, tsinke da adon biki garuruwa daban-daban da kuma asalin jihar Sokoto. Mama yau ba za ta iya misalta farin cikinta ba, haka ma malam, duk da cewa sai ukun rana za a ɗaura auren. Gefen gidan su Jafar ma biki ake na faɗa a jarida, domin dama ba sa mutunta naira a gurin biki, bare abin ya zo daidai da lokaci. Haka dai har lokaci ya yi, Jafar ya yi wanka ya saka kaya a gaba yana kallo, shi ala dole kunyar matarsa yake ji. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Ku yi haƙuri da abin da ya samu a yau, kuma ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan littafin namu mai take Bankaɗa don jin yadda za ta kasance. An ce ranar wanka ba a ɓoye cibi, to ranar biki dai ta zo. Me kuma zai faru? Ga kuma Nadiya da ta shiga cikin halin damuwa sakamakon ruwan da ke zuban mata. Menene shi? Ko dai asirin da Raihana ta yi ne tun yanzu sun fara zubdo mata ruwan? Muna godiya sosai, ku danna subscribe.